Jama'a, assalamu alaikum. Masu kallo da bibiyar kafar sadarwa ta Mobile Media Group, kafar da ke yada labarai da shirye-shirye a kafar sadarwa ta zamani. Sunana Ibrahim Kabir Jani, kamar yadda aka saba ni zan jagoranci shirin Muleka Magani. Shirin Muleka Magani shiri ne da yake zakulo mutane masu fasaha a ɓangarori daban-daban domin tattaunawa da su akan irin fasaha su da suke da ita a wannan lokacin da muke ciki. A yau shirin ya samu bakoncin marubuci Isa Rabe Kambarawa, wanda ya yi rubutu akan siyasa da tarihi da ma wasu abubuwan da ɗan masanin Kano ya gudanar a lokacin rayuwar shi. Malam Isa, barka da zuwa.
Barka ka dai.
Malam Isa, kafin mu yi mu tsunduma cikin shirin, za mu so kaɗan yi ma mutane jawabi gajere akan wane ne Isa Rabe Kambarawa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad khatimin nabiyyin wa imamil mursalin. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukin sarki, mai kowa mai komi, mai yanda ya so kan wanda ya so, yayin da ya so, a inda ya so, ko ana so ko ba a so. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukin sarki, mai ba kowa komi, ba shi buƙatar komi a wurin kowa, kowa ke da buƙatar komi a gare shi. Mamallakin mamallaka, mai ba da mulki ga wanda ya so, ya fisge daga wanda ya so, ya ɗaukaki wanda ya so, ya ƙasƙantar da wanda ya so. Sarkin da ya kasance tun kafin kasancewa ta kasance, kuma zai kasance bayan kasancewa ta gushe da kasancewa, lillahi wahidul qahhar. Ba shi da farko, ba shi da ƙarshe, na farko ne ba da farawa ba, na ƙarshe ba da ƙarewa ba. Allah mun gode maka. Tsira da aminci su tabbata ga manzansa sallallahu alaihi wasallam, Muhammad dan Abdullahi, shugaban manzanni, babban masoyin Allah, babban bawan Allah, ba a yi ba ba za a yi ba. Baya ga haka, masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Isa Rabe Kambarawa, malamin makaranta, ɗan kasuwa, marubuci, kuma mai kira kan abin da ya shafi shugabanci na gari da kuma sauran kyawawan aƙidu na gari. An haife ni a unguwar Kambarawa a ranar 20 ga watan Maris 1991. Na fara karatu na firamare a Hassan Usman Science Model Primary School, inda na kammala a shekarar 2002. Daga nan kuma na wuce zuwa karatuna na gaba da primary, wato karatun secondary, inda na kammala a 2008 a ainihin Government College Katsina Pilot, wacce a yau ake cewa Dikko College Katsina. Bayan nan na matsa inda na kammala karatuna na wato gaba da secondary, karatun digiri, inda na karanci tattalin arziki a Jami'ar Umaru Musa Yar'adua a shekara ta 2015. Bayan nan kuma na yi kwasa-kwasai wanda suka shafi project management, inda na samu shaida ta Certified Project Manager CPM, Certified Project Director CPD, da kuma Certified Human Resource Manager daga International Project Management Professionals. Sannan har wa yau ina da kwasa-kwasai da suka shafi wato dogaro da kai, entrepreneurship, da kuma abin da ya shafi wato ainihin information technology. Yanzu haka ina gab da kammala karatuna na digiri na biyu a fannin tattalin arziki a jami'ar gwamnatin tarayya da ke Dutsin-Ma. Baya ga haka, ni ne wato shugaba na, ko in ce darakta na makaranta mai zaman kanta da ake cewa Kambarawa Academy Katsina. Sannan baya ga nan, har wa yau ina tafiyar da gidauniya ta jinƙai wacce take tallafawa marayu ta fuskar abin da ya shafi bayar da tallafi na karatu, wacce ake cewa Kambarawa Care Foundation. Sannan kuma har wa yau ina tafiyar da ainihin wani kamfani da ake cewa Kambara Global Ventures. So wannan kusan shine kaɗan daga gare ni.
So ya zuwa yanzu littattafai nawa ka rubuta, kuma menene sunayensu?
To alhamdulillah, ya zuwa yanzu na rubuta littattafai guda biyu. Na farkon su ana cewa da shi Cause to Remember and the Oratory Profile of Yusuf Maitama Sule Ɗan Masanin Kano. Wato maganganun da za a tuna, wanda yake kunshe da bayanai game da abin da ya shafi wato ainihin salo ko kuma iya magana, ko kuma in ce abin da ya shafi fasaha ta iya magana ko jawabi a gaban jama'a na shi wannan bawan Allah, ainihin ɗan masanin Kano Yusuf Maitama Sule.
Sannan littafi na biyu kuma ana ce da shi The Politics of Yusuf Maitama Sule Ɗan Masanin Kano, wanda shi kuma littafi ne wanda yake magana kan siyasar Ɗan Masanin Kano Yusuf Maitama Sule.
To amma menene abin da ya baka sha'awa ko ya burge ka ya sanya duk mutanen da ke akwai a ƙasar nan dai ka ce bari ka tsaya akan shi Ɗan Masanin Kano?
To, alhamdulillahi, kula da cewa littattafan guda biyu ne, so kowane littafi akwai dalilin da ya sanya aka rubuta shi. Bari mu fara da littafi na farko, shine wato Cause to Remember: An Oratory Profile of Yusuf Maitama Sule Ɗan Masanin Kano. Kamar yadda yake a iya nazarin da na yi, ko a matsayina na wanda yake bibiyar maganganu na wannan bawan Allah marigayi Maitama Sule Ɗan Masanin Kano, ya rasu ne a daidai lokacin da al'ummar ƙasa suke da buƙatar shi. Ya rasu ne a daidai lokacin da 'yan ƙasa suke da tsananin buƙatuwar karantarwar shi. Domin ga dukkanin mutumin da yake bibiyar maganganu na shi wannan bawan Allah Maitama Sule, idan ka dunkule maganganun shi zaka samu cewa maganganun shi suna kira kan abubuwa kamar haka. Abu na farko, shugabanci na gari, wanda a matsayin ku na 'yan jarida da kuma ku masu kallon mu, mun san cewa babban abin da ya kusa da wannan ƙasa tamu a yau shine rashin kyakkyawan shugabanci na gari, musamman tun daga abin da ya shafi wato rasa waɗannan zaratan sadaukai na ƙasa biyo bayan juyin mulki da aka yi na ranar 15 ga watan Janairu 1966. Najeriya ta rasa kyakkyawan shugabanci, wanda kuma har yau wannan rashin kyakkyawan shugabanci shine abin da yake bibiyar ƙasa. To saboda haka Maitama Sule ya kasance ainihin ɗaya daga cikin dattawan da muke da su a wannan lokaci wanda suke kira kan abin da shafi shugabanci na gari. Sannan abu na biyu daga cikin abin da yake kira akan shi shine abin da ya shafi wato kishin ƙasa. Abu na uku shine son ƙasa. Waɗannan abubuwa muhimman abubuwa ne waɗanda muna kallon su a matsayin wato aƙidu na ƙasa wanda ake cewa national values, wanda duk ɗan ƙasa ana tsammanin ya siffantu da waɗannan siffofi na son ƙasa da kuma kishin ƙasa. Domin waɗannan matsaloli da muke fama da su a wannan ƙasa ta mu, cin hanci da rashawa, abubuwa na rashin tsaro da muke fama da su, duk wanda ya nazari zai ga cewa duk ɗan ƙasa na gari ba zai iya cin dukiyar ƙasa ba. Haka nan duk mai kishin ƙasa yana son ƙasa ta ci gaba ba zai iya cin dukiyar ƙasa ba. Muna wani yanayi wanda da zaran an sauke ka daga mukami a wannan ƙasa, abin da zai biyo baya shine bincike daga hukumar da ke wato yaƙi da cin hanci da rashawa, wanda kuma da zaran an bankaɗo abin zai tayar maka da hankali. Ka ga mutum kila ya kai mataki na Farfesa, ko mutum ya kai mataki na Dakta, ko ana kallon shi da kima, amma ana tuhumar shi da wasu kuɗaɗen da hankali bai zai ɗauka ba. Wanda dukkanin mutumin da yake da kishin ƙasa a zuciyar shi yana kuma son ƙasa, to ba za ka same shi ba yana irin waɗannan ɗabi'u. Saboda haka marigayi Ɗan Masanin Kano ya kasance yana kiran al'umma ƙasa zuwa ga wato waɗannan kyawun ɗabi'u na abin da ya shafi wato son ƙasa da kuma kishin ƙasa. Har ga yau daga cikin abubuwan da Ɗan Masani yake kira a kansu akwai abin da ya shafi wato ainihin haɗin kan ƙasa, shi ma wanda yake muhimmin abu ne. To da dai sauran abubuwa da suka shafi dogaro da kai da kuma ainihin abubuwan da suka shafi wato ci gaban ƙasa.
To amma a ga wannan rubuce-rubuce da ka yi, wace ko in ce waɗanne darussa ne kake ganin 'yan siyasar wannan zamani za su amfana da shi ga siyasar Maitama Sule?
To, alhamdulillahi, ina ga kila ban da karasawa ba, littafi na biyu shine siyasar shi. Abin da ya ja hankali na kan wato rubutu kan abin da shafi siyasar shi, ko shakka babu yana da alaƙa da yanayin da siyasar tamu ta sauya salo, wanda da dama muna kallon cewa siyasa a wannan zamani kasuwanci ne. Saboda haka ka zuba kuɗi ka kuma nemi kuɗi. Wannan kuma shi yake sanyawa cancanta ko nagarta ta ɗan takara ba shine abin da ya shafi wato 'yan siyasa ba, wanda mu kanmu talakawa masu zaɓe mu ma da namu laifin, domin duk nagartar mutum idan har ba zai iya ɗauko wani abu ya baka ba, to kana kallon cewa bai cancanta ba. To saboda haka waɗannan abubuwan sun taimaka matuka. Idan muka kalla siyasa ta jamhuriya ta farko, Maitama Sule ya shiga siyasa, ko mu ce ya fara takara, domin kila tun ma a kasancewa shi ɗalibi a Kaduna College ya fara tasirantuwa da wasu abubuwa na siyasa, domin wani abu makamancin siyasan ne ya fara aiwatarwa, wanda hakan ya sanya har ya zamanto wato ɗaya daga cikin ainihin shugabannin ɗalibai wanda ake cewa prefects a wannan lokaci na ainihin wato house ɗinsu, ba tare da Ainihin koko ba tare da shi shugaban makaranta ya so hakan ba, ɗalibai ne kusan suka mai da shi, kamar da kila in dalili ya ba da za mu yi tsokaci a kai. To haka nan wajen abin da ya shafi kafa ɗaya daga cikin manyan jam'iyyu a arewa a wancan lokaci, wato ainihin NPC, Northern People's Congress, da kuma abin da ya shafi NEPU, Northern Element Progressive Union, dukkaninsu ya taka rawa wurin abin da ya shafi wato kafa su. To amma shiga shi siyasa a matsayin ɗan takara, hakan ya faru ne a shekara 1954, lokacin bayan ya dawo daga wato wata tafiya da ya ta karatu a ƙasar Ingila. Ya yi tafiya ta sati 8. A daidai lokacin da ya dawo, jam'iyyar NPC, Northern People's Congress, tana neman ɗan takara wanda zai ƙalubalanci Malam Aminu Kano, wanda a lokacin yana takara ƙarƙashin abin da ya shafi wato jam'iyyar NEPU, Northern Element Progressive Union, kamar da na ambata. To saboda haka kasantuwar Malam Aminu mutum ne wanda yake sananne, yana da kima da daraja a idon al'umma. To saboda haka ana neman wani ɗan takara ne zai iya fito na fito da shi. Ma'ana ba wai ana neman ɗan takara ba ne baki da kuɗi, saboda lokacin damuwarsu shine nagarta. Malam Aminu nagartacce ne. Saboda haka wani nagartaccen ɗan takara za a samu wanda zai samu karɓuwa, al'umma su mara mashi baya, domin ita jam'iyyar NPC tana buƙatar ta ci zaɓe a lokacin. To saboda haka Maitama Sule yana dawowa suka tunkare shi cewa ga abin da ake so yi, ana son yi takara da ainihin wato Malam Aminu Kano.
A taƙaice Malam Isa Rabe, kada in datse ka, ko za ka ba mu misalai ko wasu 'yan maganganu guda biyu irin waɗanda Maitama Sule yake yi?
saboda haka To akwai magana guda wacce ina ga mun buɗe littafi na ainihin, ina ga shi Quotes to Remember kenan. Akwai magana da ya faɗa a 2012 a lokacin da Jami'ar Ahmadu Bello take cika shekara 50, inda yake cewa, "In those days we are so powerful, we were like a lion. If we roared, people will shiver. Today, unfortunately, we have become little goats. If we cry, they will pour water on us and tell us to shut up." Ma'ana yana siffanta yanayin da Najeriya ta kasance a jamhuriya ta farko. Najeriya ta kasance wata ƙasa ce wacce take zakakura mai ƙarfin gaske. Domin ya siffanta Najeriya cewa tamkar wato zaki ne. Idan ta gumza, to mutane za su yi kyarma. Ma'ana idan Najeriya ta yi magana ga baki da ƙasashen Afirka, kowa zai shiga taitayin shi. Ya ce amma yanzu a wannan lokacin, abin takaici, mun kasance tamkar wata ƙaramar 'yar akuya. Idan ma muka yi kuka ko muka ɗaga murya kan wata matsala da take damu mu, za a zuba mana ruwa a ce mana mu yi shiru. Wannan na daga cikin magana wacce ko da yaushe ni kan yi nazari a cikinta, ta yaya aka yi shugabanninmu, ko in ce ta aka yi mu al'umma ƙasa muka bari ƙasarmu ta yi irin wannan lalacewa, don ta yadda Najeriya ba ta da wata cikakkiyar kima ko daraja idan aka hada da jamhuriya ta farko da wasu kuma abubuwa da suka biyo baya. Wannan kenan. Sannan baya ga nan akwai magana ta abin da ya shafi wato inda yake faɗa cewa ainihin power can remain in the hands of an infidel if he is just and fair, but it will not remain in the hands of a believer if he is unfair and unjust. Cewa mulki yana dawwama a hannun wanda yake ba musulmi ba matuƙar yana yin adalci, amma kuma ba zai dawwama a hannun musulmi matuƙar yana zalunci. Wannan quote ne wanda za mu samu a ainihin wato ƙarƙashin babi da yake ɗauke da maganganu kan abin da ya shafi adalci. Saboda haka ya nuna mana irin muhimmancin adalci. Matuƙar shugaba zai zamanto adali, to insha Allah wannan mulki zai tabbata a gare shi, ko da ko wannan shugaban ba musulmi ba ne ba. Amma matuƙar shugaba
Ni ma ko kaga da irin wannan maganganu sun ƙara man ƙwarin gwiwa da irin jawaban da kai. Zan gaggawa neman, amma yaushe za a ƙaddamar da wannan littattafai naka, kuma a wani waje za a ƙaddamar?
Insha Allah muna fatan za a ƙaddamar da waɗannan littattafai wata mai kama, watan Yuli kenan, 2023. Sannan kuma insha Allah a babban birnin tarayya Abuja za a yi wannan ƙaddamarwa.
To wani kira gare ka ga al'ummar Najeriya, duk da dai lokaci yana ta ɗaga mana hannu, musamman matasa, ga irin wannan rubutu da ka yi ga littafinka?
To, alhamdulillahi, ina kira ga al'ummar ƙasa ga baki ɗaya, musamman 'yan uwana matasa, cewa wannan rubutu na yi shi ne musamman domin amfanin su, kasantuwar cewa su ne al'ummomi masu tasowa yanzu. Saboda haka yana da kyau wannan littattafai su nemi su karanta, su ga irin saƙonin da ke ciki, domin ko shakka babu, babu abin da zai gyara wannan al'umma sai abin da ya gyara na baya. Shin yaya Najeriya ta ci gaba a jamhuriya ta farko, ta yanda wannan ɗan lokacin da suka kakkafa abubuwa waɗanda har yanzu muna amfana da su. Amma sai kaga gwamna ya zo ya yi shekara 8, amma ka kasa ka nuna wani abu wanda ya yi. To saboda haka yana da kyau mu ɗabi'antu da kyawawan ɗabi'u na shugabanninmu na jamhuriya ta farko, musamman abin da ya shafi wato shugabanci na gari, sanya son ƙasa, kishin ƙasa, da kuma abin da ya shafi neman haɗin kan ƙasa, gaskiya da amana. Waɗannan abubuwan su za su taimake mu. Allah ya sanya mu dace.
Amin, amin. Mun gode sosai, Malam Isa Rabe, da wannan ƙoƙari da kai, kuma muna godiya. Wata rana idan mun sake gayyato ka, za ka zo ka sake yi mana fashin baki akan shi marigayi Maitama Sule.
To alhamdulillah, ni ma ina godiya.
Masu kallo da bibiyar mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci mai taken Mu Leƙa Mu Gani. Mun leƙa mun ga irin ƙoƙari da ƙwazo da Malam Isa Rabe Kambarawa ya yi wajen rubutawa da kuma nuna tantancewa akan irin ƙwarewa ta Maitama Sule akan irin siyasar da ya gudanar da kuma irin shawarwari da yake bawa 'yan ƙasa na gari. Mun gode sosai. Kar ku manta, za ku iya bibiyan mu a shafukan mu na sada zumunta, Facebook Mobile Media Crew, ko kuma shafin mu na Twitter Mobile Media Crew, ko kuma shafin mu na Instagram Mobile Media Crew. Ni Ibrahim Kabir Jani nake cewa mu zama lafiya.